Al'imamu Ahmad fa yana cikin ɗalibansa, yana kishingiɗe, ana cikin hira, sai wani ɗalibinsa ya ce, "Na ji wane ya ce," sai ya faɗi sunan wani cikin malaman Imamu Ahmad ɗin. Imam Malik yana kishingiɗe, sai tashi ya zauna. Sai aka ce, "Ya?" Ya ce, "Ai ba za a iya faɗan sunan wane ina kishingiɗe ba. Wane fa ya rasu fa." Ya ce, "Kamar yadda a gabansa ba zan iya kishingiɗa yana zaune ba, haka kuma ba za a ambaci sunansa ina kishingiɗe ba, dole in tashi in zauna." Al'imamu Ahmad, ɗansa Abdullahi ya ce, lokacin da Al'imamu Shafi'i ya biyo ta Baghdad suka haɗu, aka ce ya zo inda gidan da Imamu Shafi'i ya sauka, Imamu Ahmad in yana bacci ba zai taɓa yarda ɗakin da yake kwana ƙafarsa idan ya kwanta a kan shimfiɗarsa tana kallon setin gidan Imamu Shafi'i ne, sai ya canza kwanciya, kuma ɗakin bai da faɗi, sai ya lankwasa ƙafarsa ta kalli ta nan. Ya ce ƙafarsa ba za ta kalli inda gidan malam yake ba. Malam ɗin yana wurin ne? Yanzu idan malam baya wurin, bai da ƙafarsa ta nuna inda yake ba, in a gabansa yake kuma ya yake zama? Wannan fa su ne magabatanmu na ƙwarai, haka suke da malamansu. Kuma asalin Ahlus sunna ne, kar ka ɗauka wai yan bidi'a ne. A'a, wannan ɗin shine sunnar. To duk mutumin da shi yasa Ibnul Qayyim, in ka dubi rayuwarsa da shi da Sheikhul Islam Ibnu Taymiyya, duk irin wannan girmamawa da ladabi. Aka kama malaminsa aka kulle a kurkuku, ya zo ya roƙa, ya ce, "Ina roƙo a taimake ni a kulle ni tare da malam." Aka ce, "To ai kai baka yi laifin irin nasa ba." Ya ce, "Ni dai ina roƙo, ba sai na je na aikata laifin ba, a bani dama in zauna tare da shi." Kai yanzu malami yana shiga wani abu da aka ce shi ya jiyo. To abin da zan cika mana da shi shine amanar da Allah ya ɗora mana dangane da malamanmu. Ga sunan kamar haka. Na farko, ƙauna da girmamawa. Mu so su saboda Allah, mu kuma girmama su saboda Allah, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, wannan hadisi hasan ne, yana cikin Musnad na Imamu Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Laisa minna man lam yujilla kabirana wa yarhama ma wa yarham saghirana, sannan kuma wa ya'rifa li'alimina haqqahu." Duk wanda baya yin waɗannan, to baya tare da mu. Yace shine mutumin da baya girmama manya, babban da baya tausayin na ƙasa, sannan duk wanda bai ba wa malami haƙƙin da Allah ya bashi ba na girmamawa da daraja, wannan baya tare da mu. Wannan ya nuna girmama malami da kuma ka san matsayin malami yana daga cikin addini da zai iya sa ma ka zama baka tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan baka da wannan siffar. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ka yi sallah, shi ya ce maka kuma ka girmama malami. Idan ka yi sallah ka bar girmama malami, ka yi wani ɓangare cikin abin da ya umarce ka, ka bar sauran. Shi yasa hadisin Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Anzilun nasa manazilahum," mutane ku rinka ajiye su a matsayin da Allah ya ajiye su. Idan mutum yana da daraja, ka bashi darajarsa, wanda yake bin sa ka bashi yanda yake bi, amma kar ka ɗaukaka wanda darajarsa ba ta kai ba kuma ka ɗora shi akan wani. Haƙƙi na biyu da malamanmu suke da shi a kanmu shine kar mu bar su da abun da suka zo da shi ba tare da mun karɓa ba, shine ilimi. Haƙƙi ne da malami yake da shi a cikin al'ummarsa, su saurare shi, su koyi karatu a wurinsa. Amma idan malami ya zo ya zama ana girmama shi amma ba karatu ake koyo a wurinsa ba, to ba a cika haƙƙin da Allah ya ɗora masa ba, ya ɗora muku a kansa ba. Kuma shi malami ba abin da ya fi so kamar ya faɗi karatu ku karɓa. Wannan sunkuye sunkuye da gaishe gaishe da waye ɗin wannan duk ba shi ba ne idan ba za ku rinka jin karatu a wurinsa kuma ku yi aiki da shi ba. Shi ribarsa ita ce ya koyar ku koya, ya bayar ku karɓa.
Ya amfanar ku amfana, shine manufar kowane malami. Sannan kuma haƙƙin malami na uku a kanku shine ku taimake shi, ku taimake shi akan dukkan al'amuransa. Malami, kowane malami da ka ganshin nan, yana da ɗawainiya da nauyi a kansa, irin nauyin da ya saba da irin nauyin da yake kan dukkan sauran mutane. Duk wani malami in ka tambaye shi, za ka ji nauyin da yake kansa, wallahi ba zai iya faɗa wa mutane ba. Nauyin al'umma. Malamai su ne waɗanda da yawa daga cikin haƙƙin da wurin sarki za a je, da haƙƙin da za a je wurin 'yan siyasa za a je, ko wurin gwamna, ko wurin jami'an tsaro, ko wurin alƙali, duwa malami za a kawo. Ba wani malami da ya shahara face in ka zo za ka samu a gidansa akwai mutumin da kes ɗinsa ya kamata ya kai wa gwamna ne, amma ya kawo malam. Shi kuma malam kullum damuwarsa shine ya zai share wa mutane hawaye. Akwai wani damuwarsa ya kamata ya je kotu ne, amma ya fi gamsuwa da malam akan kotu. Akwai wani rigimarsa tsakanin shi da babansa ne ma, ya je warware da baban, ya fi so ya zo wurin malam. Malam kuma baya so ya kori kowa, ba zai iya ba sai kun taya shi. Dukkan abin da malami ya samu na daraja ko na dukiya, dukkansa galibi yakan kare akan hanyar da taimakawa al'umma ne. Yanzu malami Allah zai tambaye shi ne, ka koyar da ilimi ko baka koyar ba? Mai kuɗi kuma za a tambaye shi, ka ciyar da kuɗinka ko baka ciyar ba? Shugaba za a tambaye shi, ka yi adalci ko baka yi adalci ba? Amma da maganar adalcin da maganar ciyarwa duka yana gidan malam ne. Duk wanda ya ji yunwa bai ci ba, yana da bajin ya ci a asibiti, duk gidan malam za su zo. Shi kuma malam yana jin nauyin ka zo wurinsa ka zo ka tambaya, shi kuma bai baka ba. Ta yiwu shi kuma baya da shi, ko kuma duk abin da yake da shi din ya ba wancan, ya ba wancan, na hannunsa ya kare, saura na iyalansa ne. Ya zai yi? Kuma ba zai iya gamawa da kowa ba. Malamai suna da buƙatar al'umma su riƙa la'akari da wannan, suna ba su, su kuma suna ba al'umma. Saboda kai ba za a zo wurin ka dare ba, wurin malam za a je. Idan ka ba malam ya ba su, kamar ka ba su ne kanka. Don haka gare kanka yake komawa amfanin. Galibin malamai abin da yake hannunsu ba su suke ci ba. Don haka malami yana da buƙatar wannan. Shi yasa da yawa daga cikin malamai a cikin magabata za ka samu wato al'ummarsu sun ɗauki nauyin komi nasu, su kuma su karantar da al'umma kawai. Allah Ubangiji ya sa mu fahimci wannan kuma mu yi aiki da shi. Sana abu na ƙarshe shine su malaman, haƙƙin da Allah ya ɗora musu akan al'umma. Abu na farko da Allah ya ɗora wa malamai shine malamai su ji tsoron Allah, su riƙe amanar al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda Allah. Domin amanar da Allah ya ɗaukar akan waɗanda suka yi ilimi shine su koyar. Latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu, wala taktumunahu, shine ku karantar da abin da kuka koya. Duk malamin da ya zauna ya ɓuya baya karantar da mutane, shi ya samu bai bayar ba, ya koya bai koyar ba, wannan ya ci amanar da Allah ya ɗora masa. Wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama tana buƙatar malamai sama da yadda take buƙatar ruwan sha da iska. Don haka kai Allah ya baka, kai kuma ka ɓoye baka bayar ba. To wannan ita ce amana ta farko, mu taimaki wannan al'umma. Duk wanda ya sani ya karantar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li yuballighi al-hadiru minkum al-ghaib, duk wanda yake nan ya isar wa wanda baya nan, wanda ya sani ya karantar da wanda bai sani ba, na kusa ya sanar da na nesa. Da haka ne addinin musulunci zai ci gaba.